Gaskiya yunwa tana kashe mutane, yunwa tana kashe fursunoni sosai a gidan yarin can. In dai Kirikiri ne, to duk wanda ya mutu, in ka sa kula, yunwa ne.
Kai ka ga waɗanda yunwa ta kashe su a gidan yarin?
Sosai, na kalla. Mutane sun mutu a gabana da bayana, kuma harkan yunwa din ne. Ina bacci ne wallahi, an zo an same ni, an kama ni haka kawai. An kai ni Kirikiri prison. Na je na yi wajen wata 4 a can. Sun sake ni shekaran jiya da safe. Shine tun daga aka sake ni kuma ba na jin daɗin jikina sam.
Wani irin laifi kai ne da kuma har aka kama ka, kuma a ina aka kama ka?
A kasan gadan nan ne aka kama ni, ban yi laifin komai ba, ina bacci ne. Ina bacci ne aka kama ni. Har ga Allah ban yi laifi ba. Ina tashiwa kawai sai an sa min anko, sai an nuna min mota. An ce min in je in shiga motan can. Da polisawa da yawa an fara kai ni kotu a Alausa, inda motoci da yawa suke nan. A can aka je aka ɗaure mu wata uku uku, wata huɗu huɗu, kamin an kai mu Kirikiri prison.
To yanzu an kai ku gidan yari na Kirikiri, shin menene ya faru da kai? Menene ka gani a wannan gidan yarin?
Gaskiya gidan yarin can ba abinci, ba ruwan sha mai kyau. Abincin ɗin guba ne wanda ake bayarwa. Ruwan sha ɗin in ka sha yana kawo kuraje a jiki. Haka abincin ma yana kawo kuraje a jiki, ga jikina duka kuraje ne. Kuma abincin da ake ci ne yake kawo kuraje a ciki. Kuma bayan haka abincin ɗin ɗan kalilan abinci ne ake kawowa. Abinci a cikin gwangwamin milk, gwangwamin madaran nan ta ya zai ishi mutum? A ciki ake sa abinci a yi measuring na mutum, a yi measurement, measurement, measurement. A cikin gwangwamin madara ake zuba mana abinci. Abincin ba ta isan mutum. Kullum mutane mutuwa suke yi harkan rashin abinci a gidan.
Kana nufin yunwa ce take kashe fursunoni a wannan gidan yari?
Gaskiya yunwa tana kashe mutane, yunwa tana kashe fursunoni sosai a gidan yarin can. In dai Kirikiri ne, to duk wanda ya mutu, in ka sa kula, yunwa ne.
Kai ka ga waɗanda yunwa ta kashe su a gidan yarin?
Sosai, na kalla. Mutane sun mutu a gabana da bayana, kuma harkan yunwa ɗin ne.
To amma za a ce yunwa, bayan ka ce ana ba da abinci, sai kuma yunwa ta kashe fursunoni?
To abincin da ake badawa ɗin ɗan kalilan ne, bai wuci loma uku ba. Kuma a wuni ɗaya a ce an baka abinci loma uku, ko da sau uku ne ake baka, ai bai kai kome ba. Abincin da ake bayarwa ɗan kaɗan ne, miskala zarrati ne, ba zai kai kome ba ma mutum.
To abincin wani irin nau'in abinci? Shinkafa ne, burodi ne, kaza ne, wake ne, gari ne, ko kuma menene?
Ana ba da gari, ana ba da wake, ana kuma ba da shinkafa. Gari da wake da shinkafa shi ake raba mana can. Amma ɗan kaɗan kaɗan ne ba.
Kana nufin in ka ce ɗan kaɗan, me kake nufi da ɗan kaɗan? Duduru bai wuce loma biyu ko uku kenan shine abincin mutum?
Loma biyu uku in ka yi ya ƙare. Abincin ɗin duka na ration na mutum. In ka yi loma biyu uku, to ba za ka ƙara ga komai a cikin plate ba. Ya ƙare.
To amma ya yanayin daɗin abincin, akwai ɗanɗano?
Ba wani daɗi ko ba za a sa gishiri ba. Ruwan ma da ake dafawa ana kalin ruwan ne. Ba gishiri, ba kome, ba kome, haka kawai. Garin ma daga shi sai ruwa ne za a zo a baka. Abincin ɗin, egusin ɗin ma ba zai nuna ba don ya fidda kuraje a jikin mutum.
Ka ce wai ƙuraje, abincin ne yake sanya ƙuraje? Don na ga kai ma duk ƙuraje a jikinka, kana nufin abincin ne ya sanya ka ƙuraje?
Abincin din in ka ci yau, gobe sai kuraje ya fito maka a jiki.
Saboda me? Ko da yake ka ce guba ne, amma me kake nufi da guba a abinci? Kuma kun san guba ne kuke ci?
To in baka ci ba, bayan da za ka yi ka ci abinci ne, sai dai wancan abincin da aka kawo maka da guba a kai. Akwai guban da ake ce mata sakatirin powder, shi ake sawa a ciki.
Su jami'an kula da gidan yarin ke sa muku wannan hodar?
Eh, su ne suke sawa.
To saboda me? Dan kar ku samu karsashi ku gudu daga gidan yari ko yaya?
In ka sha wancan faudan, in ka ci a cikin abinci, ba za ka samu kwarin gwiwan na yin kome ba. Jikinka zai zama kaman wanda ya yi shekara 100 a duniya ne. Za ka zama as lazy man, ba za ka ji daɗin kome ba. Kome aka yi maka, in ba faudan ɗin aikin shi ya kare a jikinka ba, ba za ka ji daɗin jikinka ba. Za ka ji kaman an dake ka an sake ka ne. Ba za ka ji daɗi ba sam inda faudan can a jikinka. Shi yasa ake sa mana. Kuma da gaske in an sa mana faudan ɗin a cikin abinci, mutum baya dukan mu za ka kalla kaman an buge mu an sake mu, kuma abinci ne muka ci mun gama.
To wasu sun yi korafi kan cewa abincin da ake baku wai akwai tsakonkwani a ciki, kamar misali wake. Shin ya abin yake?
Dusuna suke a ciki. Waken ɗin, in an baka wake ration ɗaya, za ka fidda dutse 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 a hannunka ya kai ƙwaya 20 ko 50 a waken da za a baka ɗan kaɗan haka. Amma dusuna suna ciki da dama, wallahi tallahi.
To ga kanan dai duk ka rame ka yi wani iri, ko dai kafin ka shiga wannan gidan yari dama haka kake?
Lafiya na kalau na shiga, lafiya na kalau an zo an kama ni cikin gidan yarin ne. Gaskiya in ba wanda ya zo ya kalle ka, ko kamar an kawo maka ko gari haka aka ajiye maka gate, a ringa zuwa ana baka kaɗan kaɗan. Gaskiya cikin gidan ɗin sai a hankali. Mutane kullum gawa ake fiddawa kullum, kuma gawan nan na yunwa ne ya kashe mutane, ba wai ko rashin lafiya ba ne. Yunwa ne yake kashe jama'a a ciki sosai. Suna da hospital amma ba a kawo magani a hospital. Paracetamol ake raba ma mutane, a ce musu an ba su magunguna. In an baka paracetamol da maganin ciwon ciki shikenan, a ce maka an baka magani.
To ya batun ruwan sha?
Ruwan sha sun tattona rijiyoyi a cikin gidan. Sun tattona rijiyoyi sosai a cikin gidan din. Duk da ruwan din ba kyau, ruwan din ma shi ma yana kawo cesbi a jiki, yana kawo damuwa a jiki. In ka zuba ruwan din a jikinka, kai za ka ringa ji sosai.
Kana nufin ruwan wanka kenan, in kai wanka sai kuraje su fito?
In ka yi wanka ka soma jan kuraje kenan da ruwan wankan su ba. Kana sawa a jiki kuraje yake fita maka a jiki sosai.
To wannan gidan yari, ya yanayin wajen kwanciya, ko ma in ce menene adadinku a cikin gidan yarin? Wurin akwai wadata, akwai yalwan wuri da kuke kwana?
Kai, ba wadatan wuri a can. Ba wadata sam, don wajen kwanciya ma kamar yadda saidin suke kwanci a cikin gwangwam, haka ake samu muna kwanciya. Kai kan mutum ta can, kafa ta nan, kai ta nan, kafa ta nan, kai ta nan, kafa ta nan. A sake a matse mutane. Malam, na ce maka a filin kwanciya haka a bacci ma yanda ake matse mutane. Wace gari da safe za a kalla mutum ya tashi, a tada mutum bai iya ya tashi ba. Kansa ya makale da wuya haka kuma ya mutu. Ba wai ya makale ya za a buga shi ya tashi ba, a'a. Ya makale da wuya haka kuma masin filin kwanciya ne. Wajen ba wadata sam, yanda ake matse mu a bacci ma shi ma yana kashe mutane.
Ma sai wanda ake mana a bacci kawai.
To kuma ana kai dai bisa dukkan alamu za a iya cewa laifinka ƙarami ne tunda bacci kake ƙarƙashin gada aka kama ka. Shin an gwamutsa ku ne da manyan masu manyan laifi kamar kila barayi ko 'yan ta'adda?
An haɗa mu duka ne. Masu manyan laifin su ne akan gado a cikin prison din.
Kana nufin masu manyan laifuka kamar 'yan ta'adda su akan gado ma suke kwana?
Gado suke su.
Sun fi kuma jin daɗi kenan ku masu ƙananan laifi.
Ai su suna considering kamar mu mun zo za mu ga asirin su ne mu je muna faɗa a waje. Shi ya sa su akan gado suke, akan mattress. Ba wanda zai taɓa su, ba wanda zai yi musu magana. Suna shan sigari, komai suke so suna sha, wiwi suna sha a can. Amma mu ko pure water ne in ka ko ruwa ne ka tambaya, za a nuna maka inda za ka siya kamin a baka ruwan. Za a nuna maka inda bara ka wuce ba, in ka wuce wajen to bara a baka ruwa ba.
To a waɗannan manyan barayi ko 'yan ta'adda, shin su ma suna cin zarafin ku ko masu ƙananan laifi?
Ai in ka yi laifi kaɗan, bugun da za su yi ma mutum kaman an aiko su ne don su bugi mutum kawai. Laifi, any slight mistake kawai za su hau kan mutum ne kaman ainihin sun aiko ka, an aiko su ne su bugi mutum.
Suna dukan ku da me suke dukan ku? Guduma ko bulala ko dorina?
Akwai wani cane, akwai wani abu kaman na wanke, akwai wani magani bulalan dukan dokuna, bulalan siraru siraru dogaye wanda ake dukan doki da shi. To da wanda bulalan ne ko an daki mutum ba yi saurin karyewa ba. To da irin shi suke dukan mutane a jiki. Ko an dake ka ba gani bulalan din ba zai karye ba da wuri wuri. To shi suka samu dewa in mutum sun yi laifi, in mutane sun yi laifi, za su ɗauko ne suna dukan mutum a kai da shi.
Don bisa dukkan alamu yadda na ganka, akwai buƙatar a ce yanzu kana kwance asibiti a duba lafiyarka. Shin baka da wanda zai ɗauki nauyinka ne ya kai ka asibiti?
Wallahi ban da irin wancan, ban da shi sam. Wallahi ban da mutane sam wayanda za su taimaka min a nan. Allah, amma alhamdulillah.
To a watakila wani zai ce, to me yasa kai ka je kana kwana a ƙarƙashin gada, duk da cewa gwamnatin Legas ta haramta haka? Baka da wurin kwana ne a Legas?
Wallahi ban da wurin kwana, shi yasa na je can zan kwana, don ban da filin kwana wallahi.
To menene sana'arka a Legas, kuma daga wace jiha ka zo nan Legas din?
Ni dan Adamawa ne. So na zo Lagos ina okada, sai an zo an kama min mashin nawa. Da an kama min mashin nawa, duk da ni ma aka kama lokacin da aka kama mashin, sai an sake mashin aka sake ni, aka sake an kama mashin, an ɓatar min da mashin